Kun ga tawa nan kaya guda ɗin nan, izawaƙan ce aka rubuto min ita ƙafa 1000. So idan ka rubuta ta ƙafa 1000 ka wanke. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. A babbar buƙata sai da manyan aiki, manyan kuɗaɗe sai da manyan ayyuka. Waɗanda duk suka ɗau aikin salatin shekara za su ga irin wato yadda suke yin awon gaba da manya-manyan buƙatunsu, irin yadda katafila za ta ruguje guri take yin awon gaba da gini. Haka aikin salatin shekara za ka dinga ganin manya-manyan buƙatu kana yin awon gaba da su. So idan kana son irin babban jari ɗin nan, to za ka ɗau babban aiki. A nan gidan alhamdulillah cike yake da manyan ayyuka. To a yau ina tafe da wani babban aiki wanda ban taɓa ba da irinsa ba a wannan gidan. So muna dab da kamawar sabuwar shekara, to za ka iya daurewa ka haɗa wannan aiki a wannan shekara da za ta kama ta Almuharram 1447. Ka buga shi a wannan shekarar idan dai jalabi kake so, to in Allah ya yarda ka riga ka samu. Aikin izawaƙa ne, mun ba da ayyukan izawaƙa, mun ba da aikin ta mai 1000 wanda za a yi ta 1000, sannan a zo a ja fi samumin wa hamimin ya Allahu ya Wahabu ƙafa 100,000 da 20,000 da 4,000. Wannan shi ma in dai batun samun kuɗi ne, in kai wannan an wuce gurin. In ka ga kuɗi ba su shigo ma ba ka yi wannan aikin, to a jefe kake, koma ka je kai ta dafa'i, kai ta ibɗali. Eh, aikin zai tashi da izinin Allah. Eh, amma ba makawa wannan aikin an yi shi za ka ga kamar kawo wutar lantarki. To da shauran ayyuka da muka babbada na izawaƙa. A yau aikin da muke tafe da shi natan ne ƙafa 1000, amma ya yake? To sai ka fara yin ita izawaƙan ƙafa, sai ka fara rubuta ita izawaƙa, ka fara rubuta ta ƙafa 1000. Kun ga tawa nan kaya guda ɗin nan, izawaƙan ce aka rubuto min ita ƙafa 1000. So idan ka rubuta ta ƙafa 1000 ka wanke ka sha, to kuma sai ka karanta ta ƙafa 1000. Eh, sai ka sha ta ƙafa 1000 sannan kuma ka karanta ta ƙafa 1000. Kar ka yi tambaya mai cewa to a zama ɗaya, a'a ba a zama ɗaya ba. Za ka iya tsara ta a hankali a hankali yadda ba za ka takura ba. Misali ka ce kullum za ka yi ƙafa uku uku, kullum za ka yi ƙafa uku uku, ka ga kusan a shekara ɗaya ɗan abin da zai rage bai da yawa. Ko ka ce za ka yi ƙafa hurhuɗu kullum. In kai ƙafa hurhuɗu, ka ga a duk kwana 10 ina ga kana da 40. Duk kwana 10 kana da 40. Ina tsammani ko 4 sau 10 kana da 40. So duk wata kana da 40 sau uku, 40 sau uku, kaga 120 kenan. So 120 sau 12 kaga ma ya haura hurhuɗu. Saboda haka uku uku ina ga za ta iya maka a shekara. In kuma ma za ka yi ta a lokaci guda ko a wata guda, ka dai yi 1000. Eh, amma dai ka fara shan 1000. To wannan za ka ga bulbulowar arziki, jari, kuɗi. Eh, in ka ga baka ga motsi ba, to yi ta ibɗali sai ta motsa. Allah ya datar da mu. Assalam.